Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku littafin na mai suna Maryama. Mun tsaya ne a inda suka kama hanyar zuwa ƙauyensu, a yayin da kuma take da burin zuwa ta je ta gaishe da baffanta, inda motarsu ta lalace. Suka je wurin wani bakanike suke neman taimakonsa, lokacin da ya ce waɗanda suke cikin motar sai sun sauko sannan zai samu damar yin gyaran. A lokacin da Maryama ta ɗaga ido ta ga wani bawan Allah. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni. Maryama tana ɗaga ido ta ga Yaya Aminu. "Yaya, yaya, Yaya Aminu, kai ne nake gani ko a mafarki ne?" Cewar Maryama hawaye na bin kuncinta. Wanda aka kira da Yaya Aminu tsayawa yana kallonta, shi ma hawaye ke yi. Maryama ta ƙara magana, "Yaya Aminu, baka gane ni ba ne? Ni ce Maryama ƙanwarka." Ta ƙarasa maganan tana kuka sosai. Yaya Aminu ya ce, "Maryama, na gane ki, ba zan taɓa manta ki ba, ki yafe mana mun cuce ki, kin ga yadda rayuwa ta yi da mu." Usman gaba ɗaya ya ji tausayin matan shi kuma yana taya ta murnar ganin ɗan uwanta. Maryama ta ƙara magana, "Yayana, na daɗe ina neman ka." Ta yi magana cikin kuka. Usman ne ya gyara murya ya ce, "Yanzu ba wannan maganan ba ne, kawai ya gyara sai mu juya tunda kin ga ɗan uwanki." Yaya Aminu ya ce, "Wannan mijinki ne da kuma yaranki?" Maryama kawai daga kai ta yi mai saboda magana ta fara gagaranta, tunawa da ta yi da iyayenta. A falo na ga Maryama, Usman, Momi da Yaya Aminu. Momi ce ta fara buɗe taron da addu'a. Daga bisani ta yi godiya ga Allah wanda ya bayyana Aminu. Momi ta ce, "Aminu, muna so mu ji abin da ya faru da kai da sauran 'yan uwanka bayan tafiyanku." Nan Aminu ya fara ba da labari, duk abin da mai gari ya faɗa haka Aminu ya faɗa har ƙarshe. Tsit kake ji a falon sai kukan Maryama. Yaya Aminu ya ce, "Don Allah Maryama, ki yafe mana." Maryama ta ce, "Ba komi yayana, na daɗe da yafe muku." Su kuma su Yaya Na'im, Allah ya haskaka kabarinsu. Duka falo aka amsa da amin. Yaya Aminu ya ce, "Maryama, ta ya kika haɗu da waɗannan mutane?" Maryama ta fara ba da labarin yadda suka haɗu da Momi har da auren da ta yi. Sosai Aminu ya ji daɗi kuma ya yi musu godiya. Momi ta ce, "Ka kai shi part ɗinka, a nan zai dinga zama, shi ma ya zama ɗan gida," cewar Momi tana ƙoƙarin tashi. Yau ake bikin Nafisa Aliyu da Abdullahi Suleiman, inda aka ɗaura aure a Sultan Bello Max. Maryama da Usman sai hidima ake, ita ce aminiyar amarya, Usman kuma aminin ango. Taro ya yi taro, inda Yaya Aminu ya haɗu da cousin ɗin Nafisa suka ƙulla soyayya. Ƙarfe 4 motan amarya suka iso, da ƙyar aka raba Nafisa da ummanta. A kwana a tashi ba wuya a wurin Allah, Shahid da Shahida sun girma sosai har an sa su a makaranta, masha Allah suna ƙoƙari sosai, su suke ɗaukan na ɗaya ko na biyu a class. Sosai abin ke faranta ma iyayensu rai. A haka dai suke rayuwa cikin farin ciki da ƙaunar juna, inda Maryama Allah ya bata wani cikin har ta haihu ta samu 'yan biyu duk maza. Aka maida sunan Na'im da Najib. Na'im ana kiransa da Ayyan, Najib kuma Affan. Yaya Aminu soyayya suke sosai da Isha har ana maganan aure. Maryama da Usman ne a falo suna kallon MBC Bollywood. Suka ji sallama, da gudu Nafisa da Maryama suka rungume juna suna murna. Nan Maryama ta ja Nafisa suka yi ɗakinta, suka bar Abdallah da Usman a falo suna firansu. Suna shiga ɗaki Nafisa ta fashe da kuka sosai, abin ya firgita Maryama. Maryama ta shiga tambayar ta, "Me ya faru? Nafisa, me yasa ki kuka? Wani abin Abdallah yake miki ne?" Duk da ta jiro mata wannan tambayoyin lokaci guda, Nafisa ta kasa magana in banda kuka da take yi. Maryama ta ji tausayinta. Nafisa ta fara magana, "Maryama, ya zan yi da rayuwata? Dangin Abdallah sun sa ni a gaba, bana haihuwa, ban san ya zan yi ba, abin na damun mu. Gashi yanzu mahaifiyar shi ta ce ya ƙara aure," ta yi magana cikin kuka. Maryama ta ce, "Kun je asibiti an duba ku?" Nafisa ta ce, "Ba asibiti da ba mu je ba, result iri ɗaya ne, duk lafiyar mu ƙalau." Maryama ta sauke ajiyar zuciya, "Ƙawata, ki yi haƙuri, haka Allah ya so. Zancen haihuwa ki bar ma Allah komi, in Allah ya yarda sai kin ga jininki a duniya." Nan Maryama ta dinga Ba Nafisa haƙuri sai da ta ga ta ji sauƙi sannan suka ɗauko hirar duniya suna yi. A ɓangaren Abdallah da Usman, shi ma Abdallah kuka ya saka ma Usman kaman ƙaramin yaro. Da ƙyar Usman ya lallashe shi kuma ya ɗauki alƙawarin ba shi yaro ɗaya daga cikin yaran shi. Sosai Abdallah ya ji daɗi. "Usman, ka gama min komi a duniya, haƙiƙa samun aboki nagari kaman ka sai an tona. Na gode sosai, Allah ya albarkaci zuri'arka, kuma na yi ma alƙawarin riƙe ma ɗana amana." Ya yi maganan yana kuka. Usman ya ce, "Ba komi abokina, lallai samun aboki na gari da wuya. Kar ka manta tun muna yara muke tare har yanzu, a ce kuma kana da matsala in kasa yi maka." Ƙarfe 8 suka bar gidan. Suna isa gida Abdallah ya gaya mana Nafisa abin da Usman ya ce mai. Sosai ta ji daɗi kuma ta yi addu'an Allah ya taya su riƙo. Usman ya gaya ma Maryam yadda suka yi da Abdallah. Maryam ta ce, "Dama ni ma ina so in ce haka, amma ban faɗa mata saboda ban yi shawara da kai ba." Nan suka yanke shawarar za su ba da Ayyan, wato Na'im kenan, za su ɗauke shi su ba Abdallah abokinsu tare da ƙawarta. Yau weekend ranar da Maryama da Usman za su kai Ayyan gidan aminiyarta. Sosai Maryama ta yi kukan rabuwa da ɗanta, amma ba yadda za ta yi, ta share ma ƙawarta hawaye. Sosai Nafisa da Abdallah sun yi farin cikin ganin aminan nasu sun ba su gudan jininsu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya inda auren Aminu da Isha ya gabato. Duk ɓangaren shiri ake ba na wasa ba, don Aminu ba a Kaduna zai zauna ba, Abuja zai tafi da amaryarsa. Yau Juma'a yau take ɗaurin auren Aminu Muhammad da Isha Musa. An yi walima an watse, alhamdulillah. Washe gari ango zai ɗauki amaryarsa zuwa Abuja inda yake aiki. Rana ba ta ƙarya, yau Shahid da Shahida suke kammala secondary school ɗinsu. Abdullahi sun sami gift sosai a makaranta. Bayan shekara 5 abubuwa da dama sun faru, kamar daga can ɓangaren Zainab wadda take mutuwar son Usman, inda ta sa gaba taima mahaifiyarsu jifa, nan ita ma ta shiga halin ha'ula'i. Duk da wannan bala'o'in bai sa Usman ya daina son matarsa ba, sannan kuma bai sa su sun daina kula da mahaifiyarsu ba, har Allah ya ba su sa'a suka je suka samu wani malami inda ya ba su wani magani, ya ce da zaran mamar tashi ta yi amfani da shi, makanta da jafa'in da aka ɗora mata zai warware, sannan kuma za ta dawo daidai. Wannan bala'in da aka tura mata zai koma kan mahaifiyar Zainab. Affan ma ya gama secondary school ɗin shi, ya samu admission a BUK Kano inda yake 100 level. Nafisa kullum cikin musgunawa take a dangin Abdallah. Ayyan ya girma sosai, shi ma ya gama secondary school ɗin shi. Har yau bai san ba Nafisa bace ta haife shi, dan duk wani kulawa na uwa Nafisa na nuna ma Ayyan. Haka ma Abdallah, kuma kullum cikin addu'a suke yi Allah ya ba su haihuwa. Shahid ya samu mata ƙawar Shahida mai suna Halima, amma ana kiranta da Sadiya. Shahida kuma ta samu miji abokin Shahid mai suna Salim. Yau Nafisa ta tashi da zazzaɓi mai zafi. Abdallah bai yi tunanin komi ba, ya bata Panadol ta sha ta kwanta. Har yamma zazzaɓi bai yi sauƙi ba. Abdallah ya ɗauki Nafisa zuwa asibiti. Gwajin farko likita ya tabbatar da juna biyu Nafisa ke da shi. Likita ya ce ma Abdallah, "Kai ne mijinta?" Abdallah, "Eh doctor, ni ne." "Biyu ne, biyo ni ofis ɗina," cewar likita. Abdallah na shiga ofis ya tadda likita a zaune. "Congratulations sir, matarka na da ciki na wata 2," cewar doctor da murmushi a fuskan shi. Abdallah saboda tsananin murna har sujjada ya a ofis ɗin yana gode ma Allah. Nan take ya kira Usman ya sanar da shi. Sosai ya farin ciki sosai shi ma, nan ya shiga gaya ma 'yan uwan shi da nata. Lokacin da hajiyan shi labari ya same ta, har sai da ta yi kuka saboda farin cikin. Dama da na san Nafisa saboda rashin haihuwa ne ta juya mata baya. Har gida Maryamu ta je taya ta murna. Tattali ba irin wanda Nafisa ba ta samu a wurin mijinta. Bayan wata 5, lokacin cikin Nafisa na wata 7, sosai Nafisa take shan wahala, don Abdallah ya ce ba za ta koma gida ba, shi zai kula da ita. Maryama da Usman rayuwa suke yi abin burgewa. A ɓangaren Aminu da Isha soyayya suke sosai. Ayyan da Affan sun gama course ɗinsu a BUK, alhamdulillah sun samu result mai kyau, aiki kawai ake fatan samu. Shahida da Salim soyayya suke sosai, har su Ammi sun sani, haka ma Shahid da Sadiya. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na saurare cikin nishaɗi. Auren Shahid da Shahida ya gabato, shiri ake ba na wasa ba, don Ammi da Momi sun dage sai shirya.
'Yarsu suke yi ba na wasa ba. A ɓangaren Sadiya ma shiri suke sosai. Usman ya gina musu babban gida a unguwar Rimi wanda za su zauna, don ya roƙi alfarmar Salim akan ya dawo gidan, saboda tunda suka taso ba su taɓa rabuwa ba kuma baya so a raba su. Biki saura sati ɗaya Nafisa ta tashi, inda ta haifi 'yarta kyakkyawa. Murna wurin Nafisa da Abdallah ba a magana, baki har kunne. A kwana a tashi Dariri ango ne. Yau ake ɗaurin auren Shahida Usman Ibrahim da Salim Ashiru Musa, sai kuma Shahid Usman Ibrahim da Halimatu Sadiya Jibril Mamman. A masallacin unguwar Miya Hayarot an ɗaura aure akan sadaki 100,000. Bayan an dawo gida aka yi walima, inda aka haɗa da sunan Nafisa. 'Yar Nafisa ta ci sunan Maryama, amma za a dinga kiranta da Little. Sosai Maryama ta ji daɗin sunan, inda ta ɗaura san duniya akan Little. Motocin kai amare suka isa gidajen, da ƙyar aka raba Shahida da Ammi ta yi kukan rabuwa da amminsu. Haka a ɓangaren Sadiya, ita ma da ƙyar aka raba ta da ummanta. Aka ɗau amare sai gidansu. Kai masu karatu, ko in ce masu sauraro, tsaruwan gidan ba zai iya alƙalami ba zai iya rubutu ba ko kalamai su furta. Iya tsaruwa ya tsaru, da gani ka san an yi ɓarin bugun Abuja. Haka yan aka kai amare suka watse, sai wajen 9 Salim da Shahid suka shigo gidan, kowa ya ɓangaren sa. Salim na shiga bedroom ya shige direct dan ya san tana can. A tsakiyar gado ya same ta, sai hawaye da ke zubowa a idonta. A hankali ya isa wurinta, ya yaye mayafin da aka rufe mata fuska da shi, ya ce, "Amarya, kin sha ƙamshi." Murmushin ƙarfin hali tai. Salim ya ce, "Me yasa ki kuka a daren da ya kamata ki adana min farin ciki?" Ya magana cikin zolaya. Ita dai Shahida ba abin da ta ce. Salim ya ce, "To ki tashi mu alwala mu gode ma Allah." Ba musu ta miƙe ta yi alwala, sannan shi ma ya shiga ya yi. Suna idarwa ya ɗauko naman da fresh milk da ya shigo da shi suka fara ci. Suna gama Salim ya ce, "Tashi mu je mu yi wanka." Shahida rasa abin da za ta ce mai tai, ta tsaya kallon shi. Salim da ya ga haka kawai sai ya ɗaga ta sai cikin toilet. A kunyace Shahida suka yi wanka. Tun daga toilet salo ya fara canzawa. Asuba ta gari Shahida da Salim. A ɓangaren Shahid da Sadiya, sai sauri nake in ga wainar da suke toyawa. Ina zuwa na tadda kofan a rufe. Asuba ta gari su ma kawai za mu iya cewa. A ɓangaren Isha, cikinta ya kusa shiga watan haihuwa, don haka gida ta koma don haihuwa, amma duk da haka kullum suna tare a waya kullum. Maryama kuma gidan ya koma mata lonely, don Affan ya koma wajen Momi, Ayyan kuma har yanzu yana wurin Nafisa, amma ta gaya mai ba su suka haife shi ba. A can gidan amare suna yin soyayya sosai, ba kama hannun yaro kuma ba kamar Shahida da Salim. Kullum suna cikin waya da Ami, suna missing ɗinta. A kwana a tashi Allah ya sa Isha ta haihu lafiya, ta sami ‘yarta mace, aka sa mata Farida, amma ana kiranta da Ikram. Bayan shekara ɗaya Allah ya azurta Shahida da Shahid samun yara. Shahid ya samu ɗansa namiji Ahmad, amma ana kiransa da Farhan. Shahida kuma ta sami ‘yarta mace Hafsat, amma ana kiranta da Binafa. Rayuwa suke na jin daɗi a gidan, alhamdulillah komai yayi daidai. Bayan wasu shekaru Ikram na gani tana wasa da wasu cute babies guda biyu. Ina Ikram ta samu Larabawa? Mata matashiyar mata na ga ta fito tana cewa, "Ikram, ki zo mu tafi, is almost Maghrib." Ikram ta ce, "Mom, yaushe za mu sake dawowa? Allah ina son Farhan da Binafa, I love them." Shahida, "Sorry my Ikram, zan kawo su weekend insha Allah," ta faɗi magana. Tana yi ta mata peck a kumatu. Soyayya da ƙaunar juna suke yi a family, ba mai jin kansu, abin san barka. A nan muka kamo ƙarshen wannan littafi mai suna Maryama. Muna miƙa gaisuwa ga masoyan wannan littafi. Kuskuren da muka yi a ciki Allah ya gyara. Masu sauraron mu, kada ku shagala, wannan gajeren labari ne mai kunshe da abubuwa masu ban mamaki sannan kuma masu tarin saƙonni. Tabbas a littafin Maryama mun ɗauki darasi dangane da kishiyoyin uwa. Kun ga dai Maryama ita ta sa mahaifinta ya auro ma mahaifiyarta kishiya, amma kuma ƙarshenta ta zama mata bala'i, sannan kuma 'yan uwanta uwa ɗaya uba ɗaya. Hakan yana nuna mana iyaye su daina nuna bambanci a gun 'ya'yansu, ko da kuwa suna son ɗaya ya fi ɗaya a zuciyarsu, wanda hakan shi ya samar ma Maryama tsana da ƙiyayya a tsakaninta da 'yan uwanta, wanda ya haifar mata bai haifar mata da ɗa mai ido ba. Don haka muna roƙon Allah ya sa iyaye su gyara tsakanin 'ya'yansu kuma su daina nuna bambanci. Sannan kuma yara su ma su riƙe zumunci, ko da iyaye sun nuna bambanci kada su nisanci 'yan uwansu.
Masu sauraron mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, ku ci gaba da kasancewa tare da ni don zan fara kawo muku wani zazzafan littafi wanda gashi nan dai, gashi nan dai, gashi nan dai, sai wanda ya danna subscribe da alamar ƙararrawa sannan zai ji yanda zaɓin iyayena zai kasance. Littafi ne wanda ya haɗa abubuwa daban-daban. Kamun kuma mu kai ga kawo muku zaɓin iyayena, za mu fara kawo muku wani littafi mai suna, ku danna subscribe. Ku biyo ni don jin wani littafi ne.